Ba duk duniya babu inda irin wannan abun zai faru in ba Najeriya ba. A Najeriya ma arewa, in ba arewa ba, ina ne kaskantaccen mutum jahili mawaki irin Dauda Kahutu Rarara wai za a zo ana hira da shi akan abin da ya shafi rayuwar al'umma? In ba arewa, ina irin wannan abubuwan suke faruwa? Wannan dan jaridar Zaharaddin, ni ban san meye alaƙa shi da Dauda Kahutu Rarara ba. Duk wani matsalan da za a samu ko wani abu ya faru a ƙasar nan, ya hira da Dauda Kahutu Rarara. Waye Dauda Kahutu Rarara? Wannan Rarara na farko ba police bane, ba soja bane, ba DSS bane. In fact, academically shi cikakken jahili ne, because there is no any indication that Rara ya taɓa zuwa makarantar boko a rayuwar shi. Amma ka zo ka ajiye shi kana mata tambaya akan abin da ya shafi rayuwar al'umma. Jahilcin shi yasa ya faɗi wa'insu maganganu wanda bai kamata a matsayin shi na mawaƙi ya zo na faɗa irin wannan maganganu akan shugaban ƙasar wata ƙasa ba. That is just the reality. Idan za ka yi hira akan kai Zarabi, in za ka yi na so ka yi hira da wani akan abin da ya shafi tsaro, baka san da waye kamata ka yi hira ba, sai da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara za ka zo za ka yi hira. Qur'ani ya ce wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Wala wannan is a concrete warning. Allah ya ce wala takar ku taba faɗan abin da baku da ilimi a kashi. Rarara da ilimi akan security ne? Ya zo na aji ya karanta me ake nufi da security da za ka zo kana hira da shi, ko kuma shi yana cikin organization din? Shi yana Allah ya ce idan kuna so kuma ku tambayi mutane, fas'alu ahlaz zikri. Su wane ne ahlaz zikri? In kuntum la ta'lamun, in kun kasance ku ba ku sani ba. Kai dan jarida ne, kana so ka yi hira ne akan tsaro, to a cikin jami'an tsaron ko wanda suka rita ko wanda suke ciki, wanda suke da wani ilimin abu, da irin su zaka yi hira, ba wanda Dauda Kahutu Rarara ba. In za a yi ana abu na waƙa ko wani abu, nan ne field din Rarara ne kai hira da shi. Gaba ana magana ne fa na rayuwar al'umma, magana ake ta rayuwar al'umma. Sannan shi shugaban ƙasar Nijar me ya faɗa? Cewa fa ayi bincike da ya maganganun shi, aka zo aka ta zaki maganganu, yace ayi bincike a wuri kaza da wuri kaza. Ƙaryata shi ya kamata ai ko bincike? Yace ko bincike ya kamata ai. Qur'ani ma cewa wa in ja'akum fasiqun bi naba'in, yace fatabayyanu. Qur'ani ma cewa ya bincike. Shi yanzu shugaban ƙasar Nijar ba cewa ya ayi bincike akan maganganun da ya faɗa ba, cewa ya yadda. Amma ku duba maganganun da suke faɗa. Jama'a, ana magana ne fa na rayukan al'umma. Allah ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bil nafsa, annan nafsa bil nafsi. Allah ya ce wa katabna alaihim fiha, we have ordained in the scripture, annan nafsa bil nafsi, duk wanda ya kashe rai a kashe shi. Saboda darajar rai a wurin Allah fa, idan ka kashe rai, Allah ma bai bar hukuncin hirar da ka mutu on your own ka zo wurin shi, bai ce kawai in ka kashe rai a kashe ka. A wani waje ma Allah ta min ajal zalika tabra ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Allah ya ce we are ordained for the children of Israel, whosoever that kill one person without any justification, aw fasadin fil ard, or if you establish mischief on it, fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Allah ya ce the gravity of such person is like he killed the whole congregation of mankind in general. In ka kashe ran mutum ɗaya, Allah ya ce kaman ka kashe duk mutanen duniya ne. Wa man ahyaha, the same thing kuma, if you save one soul from death, your reward is like you save the whole congregation of mankind. A wani waje kuma yace ne wa man yaqtala mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Idan kuma mumini ka kashe, duk Qur'ani babu wata ayan da Allah ya wani dan adam tanadin azaba da masifa kamar wannan aya cikin Suratul Nisa. Wa man yaqtala mu'minan, duk wanda ya kashe mu'mini muta'ammidan da gangan, Allah ya fajza'uhu jahannam. Tun a nan duniya Allah ya yanke hukunci, kana tafiya wuta, wutan jahannama direct. Allah da ya ce la tawbata lahu, duk wanda ya kashe mu'mini daga ko ya tuba, Allah ba zai karɓi tuban shi ba. Sai ka tafi wuta. In ka tafi wuta mai zama ga Allahu alaihi, sannan kuma fushin Allah, wa la'anahu, da tsinuwar Allah, wa a'adda lahu, sannan kuma Allah ya ƙara maka tattalin wata azaba bayan kuma kana cikin wutan jahannama. Duk wannan musulmin da wannan bala'in sai sun same ka. Ana magana ne fa na rai rukan da ba ku ji irin maganganun da wayansu suke. Shugaban ƙasar Nijar cewa ai bincike, saboda ku zai ai bincike mana. Idan yanzu kuka ce ƙarya ne, kada a yi bincike, kuma abin da zai faru da gaske ne ba, sai ayi yaya? That is the question. Cewa ai bincike. Na ga Sheikh Albani Gombe ya fito ya yi magana, magana da gaskiya ne kuma daidai ne, ce shugaban ƙasar Nijar ba mala'ika bane, zai yi kuskure, haka ya faɗa. Sannan kuma Ribadu ya ce a je wuraren 'yan jarida su duba. Eh, wannan magana shi gaskiya ne, shugaban ƙasar Nijar ba mala'ika bane, zai yi kuskure. Shi ma ai Ribadu ba mala'ika bane, zai iya yin kuma in gaskiya ne ma ya ƙaryata saboda ya kare gwamnatin su. Ƙarya ne Ribadu yi? Wallahi ni na san lokacin da a ƙasar da kuma na san da yawa daga cikin su sani lokacin da Ribadu yake ciyaman na EFCC, akwai list ɗin gwamnoni guda biyar da wanda ya ce a tarihin Najeriya ba a taɓa gwamnoni da suka saci kuɗin al'umma irin wa'annan gwamnonin ba. Sunan Bola Ahmad Tinubu ne na farko. Sunan Ahmad Bola Tinubu ne na farko. Lokacin da yake EFCC chairman, ya yi hunting ɗin Bola Ahmad Tinubu ya arrest shi. Jaridu sun ɗauka, da yawa daga cikin mutane sun san da wannan abu. Amma da Tinubu ya shugaba ba gashi ya jawo shi yana ci a gwamnatin shi ba. So duk 'yan siyasa haka suke. Saboda haka mu 'yan siyasar Najeriya, Allah ɗaya kaɗai za su ci mana mu yadda. Babu irin ƙarya ne ba su mana ba. Buhari shekarar shi nawa a duniya? Mu Buhari yana shekara 80 da wani abu. Amma a shugaban Najeriya akwai wanda ya mana irin ƙaryan da Buhari mana? Akwai wanda ya yaudare mu irin Buhari? Shi Tinubu shekarar shi nawa a duniya? Wani irin ƙarya ne Tinubu bai mana ba lokacin kamfe? Wani irin ƙarya ne ba su mana ba? That is the reality. So saboda haka shugaban ƙasar Nijar ya ce a yi bincike, me ya kamata a yi? Ya ku tsaya a yi bincike. Amma ku duba irin maganar da Rara yake ga shugaban ƙasar Nijar. Su 'yan Nijar, bari in ga maka wata magana, ba kamar 'yan Najeriya bane.
'Yan Nijar sun fi mu son shugabannin mu. Saboda me? Saboda shugabannin su ba sa zaluntar su kamar yadda shugabannin mu suke zalunta ba. That is just the reality. Sannan wani tun da nake ban taɓa ganin mutumin da ba kishin uwarsa ba irin Dauda Kahutu Rarara. Zan iya tuna lokacin da ya samu matsala da 'yan Kwankwasiya, ba irin zagin cin mutunci akan foton mahaifiyarka, a kira ta da ƙarya, a kira ta da karuwa, ba irin zagin cin mutunci da ba a yi wa mahaifiyar shi. Amma bai daina waƙa yana taɓa mutuncin Dr. Rabi'u Musa ba, duk abubuwan da ake yi wa mahaifiyar shi. Duk abu, bari in ga maka wata magana. A matsayinka na mutum, wallahi ya zama wajibi, dole ne ka kare darajar mahaifiyarka, ko tana raye ko ba ta raye. Allah ne ya ce wa wasainal insana bi walidayhi, ya ce ne hamalatu ummuhu. Abu na farko, ya zama dole as a man, a matsayinka na ɗan adam, ka kare abun nan mahaifiyarka. Wani a cikin Suratul Nisa Allah ya ce wa abdullahi wala tushriku bi shay'an, ya ce ne wa bil walidayni ihsana. Wallahi bayan Allah ya ce wa abdullahi, ku bauta Allah, wala tushriku bi, kar ku haɗa Allah da wani. Me dokar ku? Yace wa bil walidayni ihsana, sannan ku kyautata iyayen ku, kare darajar su da martabar su. A wani jama'a da ya ce qul ta'ala atlu ma harrama rabbukum alaykum, qul ta'alu, Allah ya ce manzo Allah, qul ka ce wasu ta'ala, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaykum, in karanta muku abubuwan da ubangijin ku ya haramta muku, alla tushriku bi shay'an. Abu na farko, kar ku yi Allah shirka. Me doka na biyu? Wa bil walidayni ihsana. Wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Duk Qur'ani zaka ji in dai Allah ya ce kar amar shirka, ya ce a bauta mar. Na uku ya ce me? Ya ambaci iyaye, ku kyautata wa iyaye, ku kare darajar su da martabar su. Amma Dauda Kahutu Rarara, ban taɓa ganin wanda baya kishin uwarsa irin wannan ba Allah, wallahi ban taɓa gani ba. Ba irin cin mutuncin da 'yan Kwankwasiya ba su yi mahaifiyar shi ba, amma da daina abin da ya yanzu ku duba yadda in Nijar suke kafe foton mahaifiyarka, suna ta zagin mahaifiyarka akan maganganun da ka faɗa. To me ribar ka a game akan maganganun da ka faɗa? Me ribar ka, Dauda Kahutu Rarara? Me kai ka taɓa shugaban ƙasar Nijar a game da maganar da ya faɗa da kai yake ana magana da shugabannin ƙasar ni, kai har ka isa kai magana? In ba Najeriya ko Arewa, ina irin wannan? Muna da mawaƙa kudancin Najeriya sun fi Dauda sanuwa a duniya, da wannan masu ilimi ne, masu ɗan karatun boko, sun fi Dauda shahara da kuɗi da komai. Kun taɓa ji ana wani abu na gwamnati sun sa baki? Amma Dauda Kahutu Rarara, tsabar yare na 'yan arewa, duk abin da zai faru a ƙasar shi zai fara fitowa ya kare ita wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu.